Given to each scholar to offer his friend because of time constraint, please. Don Allah, duk malamin da aka kira, saboda lokaci, ana son a ba jama'a dama a minti 3 ya gabatar da tasa a shakki ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخلفنا خيرا منها. Gaskiya ni abin da zan faɗa shine ƙara tabbatar da bayanin maluma cewa babu sadakar uku ko sadakar bakwai ko sadakar 40, amma fagen rayuwa gaba ɗaya fagen yin addu'a ga wanda ya gabata ne, ba sai an keɓe wasu kwanaki na musamman ba. Abu na biyu, na yabawa yadda wannan tsari ya tafi, aka yi ta bayani ga jama'a cewa addu'an nan ba ta da wani lokaci na musamman, kuma a ci gaba da yi wato har ƙarshe. Daga ƙarshe, na addu'a ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima bisa ga wannan darajawa da ya yi ga marigayi a tsari na musulunci, da inda suka ɗauki lokaci suka nuna wa duniya cewa zama taronsu na gaskiya ne. Allah ya saka muku da alheri, da ku da ministoci da sauran malama duka. Daga ƙarshe kuma ina yabawa mai girma gwamnan Katsina wanda ya gabata da na yanzu da sauran dukkan gwamnoni magabata da sauransu da sarakunanmu. Allah ya saka kowa da alheri. ‘Yan uwanmu masu wa'azi, a ci gaba da wa'azi, mu gaya wa jama'a kar wani ya yi ƙarya don muguwar abaci, kar wani ya yi yaudara don muguwar abaci. Kuma malamai sai sun zama su ɗin ba za su yi ƙaryar ba, ba za su yi yaudara ba. Allah ya ɗora mu akan daidai, ya sa mu gama da duniya lafiya. Yadda muka zo nan lafiya, Allah ya mai da mu gida lafiya. Mai girma mataimakin shugaban ƙasa, na neman izini zan wuce daga nan, dan ni na ma ba addu'a bakwai ce ko uku ta kawo ni ba, kamar yadda aka yi bayana. Na zo yi muku ta'aziyya ne da mutanen gida, kuma Allah ya bani iko na yi. Allah ya mai da kowa gida lafiya, ya zaunar da Najeriya lafiya, ya taimake mu. Ni ina magana ne akan asalin Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta gaskiya. Ni Muhammadu Sani dan Alhaji Yahaya Jingir, a majalisar malamai, mataimaki na Sheikh Yusuf Sambo, da kuma shugaban Izala a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da mataimakanmu gaba ɗaya kamar yadda aka sani, mai headquarter a Jos. Allah ya saka kowa da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mun gode ƙwarai da wannan bayani. Your Excellency, the next scholar is Professor Ibrahim Makari.
Eh, musamman.
Professor Ibrahim Makari. Mai addu'a na gaba shi.